Ya tashi ya ga iyalinsa da matarsa da 'ya'yansa maza da mata har guda shida, wanda ya fita ya sallama da su, kuma wanda ya shekara wurin 17 yana gina su, ya tashi ya ga baki ɗaya babu ko ɗaya a cikin kiftawar ido. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Wani azzalimi ya zo ya karar da rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin lokaci kankani. Ta kuma hanya bai tada hankali, domin a ce uwa tana kallo a ringa bugawa ɗan da ta haifa abu a kansa har a fasa mai ƙwaƙwalwa ko kai ko wani abu irin wannan, ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ka dawo gida ka ga jini a gidanka da sauransu, ba ta saboda abubuwa ba, abu ne mai tada hankali. To muka ba da shawara cewa to lallai jama'a, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duka ma ko mutum ma ba musulmi ba ne ba, akwai haƙƙi a kansa na ya shiga cikin harkar wannan mutum. Shawarar da nake badawa suna da ɗan yawa. Sakamakon shi wannan abu da aka wa wannan bawan Allah, a ce mutum ya tashi ya ga iyalinsa da matarsa da 'ya'yansa maza da mata har guda shida, wanda ya fita ya sallama da su, kuma wanda ya shekara wurin 17 yana gina su, ya tashi ya ga baki ɗaya babu ko ɗaya a cikin kiftawar ido. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ina son jama'a su ayyana yadda suke ji da aka musu rasuwa, wadda ma ta rashin lafiya ce, wata ma zaka ga dama ba a sa ran mutum zai rayu, amma duk da haka idan aka ce an yi rasuwar, zaka ga jama'a sun shiga cikin halin tashin hankali. To bare shi kuma wannan wanda tashi ya bar yaran nan nasa duka masu karsashi lafiyayyu, wani azzalimi ya zo ya karar da rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin lokaci kankani. Ta kuma hanya bai tada hankali, domin a ce uwa tana kallo a ringa bugawa ɗan da ta haifa abu a kansa har a fasa mai ƙwaƙwalwa ko kai ko wani abu irin wannan, ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ka dawo gida ka ga jini a gidanka da sauransu, ba sai ka saurara abubuwa ba, abu ne mai tada hankali. To muka ba da shawara cewa to lallai jama'a, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma duka ma ko mutum ma ba musulmi ba ne ba, akwai haƙƙi a kansa na ya shiga cikin harkar wannan mutum, domin shi da ya rage din yanzu mutane da dama za su zaɓi su ma su rasu kawai, ya zama ba su kuma ba su san a ina ake ba. Amma ka tashi kullum ka ga ka tashi baka ganin wa'annan iyalai naka tare, wannan ba ƙaramin abu ba ne wannan gaskiya. To shi muka ba da shawarar cewa jama'a su yi musu abubuwa na tallafawa. Ɗaya daga ciki shine muka ce a ba su diya. Idan aka ɗauki diya aka bashi da gwamnati misali, tunda shi mun san wanda ya yi wannan kisan matsiyaci ne, ba komai zai iya ba. To a sami diya a bashi, gwamnati kenan, in dai wannan za ta lallafa mushi. Kuma na ce ba ma sai mun jira gwamnati ba, mu da kanmu za mu iya tattara wani abubuwa, ba kuɗin ba ne kawai, ya ga mutane dubbai sun taru sun ɗauki wani abin su sun bashi. To nuna soyayya ce a gare shi, kuma wannan abin zai rasar da zuciyarsa, ya sa ya yarda cewa mutane ba duk ɗaya ne suka zama ɗaya ba, domin akwai tada hankali a ce wato mutum ɗan adam ya zai samu ƴan uwansa ƴan adam ya musu wannan abu, zai ka ɗauka ko dabba bai kwata musu.
Haka.
Sannan muka ce tunda musulmi ne a kai shi hajji da umra. Idan an kai shi, idan mutum ya je kai samu kansa a wannan gwari masu tsarki, ana samun nutsuwar zuciya da sauƙin al'amura a cikin garuruwa na Madina da Makka. Muka ce idan ya je za a samu sauƙi a irin wannan abubuwa. Sannan muka ce gidan da yake a canja mai wannan gida. Bai kamata a ce kullum ya ringa shigowa gida ya yi kamar zai ga yaransa ƙanana suna mai oyoyo ko suna mai wani abu na talba, kuma ya zama ya ga babu, kuma ya ringa ganin bigiran da aka halaka mai iyalansa da sauransu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne mai gigitarwa. Lallai a raba shi da wannan unguwa da gida ga baki ɗaya. Da kuma sauran shawarwari duka da muka tafi ba da, muka ce jama'a kowa akwai hanyar da zai iya bi gurin yin abubuwan sadaka a gare shi, ko murmushi ma an ce sadaka ne.
Haka.
Sannan sauran kiran kuma namu ne, mu da kanmu za mu tsaya a wani harkar bisa shari'a mu tabbatar cewa an yi abin da ya kamata wurin hukunta su wanda suka yi mai wannan ta'addanci, kuma da tabbatarwa cewa wato an yi wani ba a cikin gaggawa insha Allah.
Akwai shawara da ka ba wa 'yan jarida, barista?
Eh, akwai wasu daga cikin mutanen ku masu zuwa suna mai tambayoyi na wato kai ta rashin hikima. Domin ba ka buƙatar ka cewa mutum mai me yaji sanda aka yi, ina ganin kamar wannan ba daidai ba. Duk mutumin da aka kashe wa wannan abu, kamar ce mishi wai ya ya ji ko ya yake ji ko duk wannan ba daidai ba ne. Duk wannan ba daidai ba ne.
Kawai a mai addu'a, in za a yi labari a yi labari akan abin da ya shafi dai kuma me dai ko kasan abin da za ku yi, maybe abin da shafi rayuwarsa da yadda za a taimaka masa ko a tallafa masa, ko labari akan ci wanda ake samu akan shi ruwan da aka kama da sauransu. Amma a ringa samun mutum ana tambayar sa wasu abubuwa wanda a cikin ba da labarin zai ringa evoking din memories da bayi, duk ina ganin wannan shi ma a guje shi da Allah.